Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janab. Kafin a sha ruwa, su Humaira sun kammala komai, sun jera bisa dining. Sai suka bar Asiya tana gyara kicin ɗin, ita kuma Humaira sai ta je yin wanka. Da sauri-sauri ta shiga ɗakin ta ɗauko kayan da za ta saka. Ɗakin su Alima ta koma ta yi wankan, tana fitowa ana kiran sallan magariba, dama ta ɗauro alwalarta. Ba laifi yau ta ji bugun azumi, a daddafe ta shirya cikin ɗinkin riga da zani na zamani na wata atamfar sufa ce wacce tun suna gida Hajiya ta ɗinka musu ita da Aliya. Sai da ta idar da sallah kana ta fita zuwa kicin ta sha ruwa mai sanyi ta maida numfashi. Kafin su ci abincin kunun suka fara sha. Sai kayan marmari saboda cikar ciki. Ana kiran sallar isha suka fita suka yi alwala, dama a falo suke sallar asham ɗinsu har da Umma, duk da ba jam'i suke yi ba. Sun idar kenan sai ga Mai Nasara ya dawo da babban leda a hannun shi. Ya shige ɗaki, bai jima ba sai gashi ya fito ya sauya kaya. Umma ya barka da shan ruwa, shi kuma su Alima suka yi mai. Daga nan Umma ta ce a haɗu duka a ci abinci. Da suka isa dining da Humaira ta zuba ma Umma abinci, ta ce ta zuba ma Mai Nasara, su Alima kuma su zuba ma kansu. Kallon Umma suka yi kafin su mai da kai ƙasa suna kallon juna ita da Asiya. Humaira ta kasa cin abincin sosai ganin Mai Nasara a wajen, shi kuwa bai nuna ma tana wajen ba, yana cin dambun yana santi. Da faɗin, "Umma, hannunki ya ƙara zaƙi wajen girki yau." Su Alima dariya suka saka ƙasa ƙasa. Umma ce ta ce, "Ba hannun Umma bane, na matarka ne da taimakon ƙannanka." Tunda Umma ta ce haka sai yayi ɗib kawai bai sake magana ba. Ya ci sosai, haka kuma ya ci fefe ɗin sosai, ya sha zoɓon, kana ya yi hamdala ya miƙe yana faɗin, "Umma, zan shiga na kwanta." Umma na cin naman kazar ta ce, "Shiga ɗaki na ka jira ni, gani nan zuwa." Jin haka yasa ya tuna da maganar su ta ɗazu, shi yasa ya wuce sumsum zuwa ɗakin na Umma. Ita ma ganin yana jiranta bata daɗe ba ta tashi zuwa ɗakin, ko da ta je ta iske shi kwance kan gadonta yana latsa-latsan waya. Ba ta yi mai magana ba illa sai da ta je gaban jerin akwatunan da ke gefen wardrobe ɗinta. Fara jawowa ta yi tana saukewa ɗaya bayan ɗaya, ganin haka yasa ya zo ya taimaka mata. Suka gama saukewa kana Umma ta fara buɗewa tana faɗin, "Babanka ya yi maka bajinta sosai." Kallon kayan kawai yake Umma na buɗewa. Kowane akwati baki ya riƙe kafin ya ce, "Umma, duk waɗannan kayan ita kaɗai? Anya bai mata yawa ba?" Hararsa Umma ta yi kafin ta ce, "Ya mata yawa sai ka rage." Jin haka yasa ya ce, "Allah baki haƙuri Umma." Fuska ta haɗe bata ƙara magana ba. Ganin haka yasa ya ce, "Kaya sun yi kyau Umma, na gode muku ke da Daddy, Allah ya saka muku da gidan aljannar Firdausi." Jin haka yasa Umma ta saki fara'a tana faɗin, "Ko kai fa, amin, Allah ba ku zaman lafiya, sai ka riƙe amana." Kai ya gyaɗa kawai kafin ya ce, "Umma, na je na kwanta?" Ya faɗa cikin shagwaɓa. Murmushi ta yi tana rufe akwatin kafin ta ce, "Taimaka min ka maida su yadda suke, sai ka je ka kwanta." Miƙewa ya yi ya ɗauka ɗaya bayan ɗaya ya jera kafin ya ɗauki wayarsa yana faɗin, "Sai da safe Umma." Umma ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Daga haka ya fice zuwa ɗakinsa, nan ya bar su Alima a falo suna kallon tashar Manara, wa'azin Sheikh Gero Argungun ake yi. Sama-sama ya ji suna ce mai, "Yaya, sai da safe." Hannu kaɗai ya iya ɗaga musu ya shige ciki. Brush ya yi kana ya sauya kayan jikinsa zuwa na barci. Jakarsa da ya zo da ita ya ga an saka mai cikin durowa. Mamaki ya kama shi sai kuma ya bar shi kamar zai buɗe ta ya ciro tsaraban su Umma, sai kuma ya canza shawaran ya bari sai da safe. Durowan gado ya buɗe ya saka takardun gidan da ya karɓa wajen Nura da key ɗin gidan, sai ID card ɗin shi na wajen aiki da ya fito da shi daga aljihunsa, duka ya tattara ya ajiye a cikin durowa. Lafiyan gado ya bi ya kwanta bayan ya kashe wayarsa da hasken ɗakin. Bai daɗe ba barci ya kwashe shi. Ita kuma Humaira sai wajen 10 suka gama kallon su, tana gani suka mata sallama suka shige ɗakin su suka bar ta nan zaune ita kaɗai tana tufka tana warwara. Da ta so ta bi su Alima ɗakin su ne, sai kuma ta fasa bayan ta yi wani tunani na cewa in suka ganta dole za su tambaye ta dalili wanda ba ta da amsar basu. Sai ta yanke shawaran ta yi kwanciyarta a falo. Sai ta kwaɓi kanta ta tuna Umma tana fitowa cikin dare, in ta ganta fa wani amsa za ta bata in ta tambaye ta? Ganin ba mafita yasa dole ta tashi jikinta a sanyaye ta nufi ɗakin cikin sanda bayan ta kashe wutar falon. A hankali ta tura ƙofar ta buɗe, kanta ta fara sawa ta leƙa, sai dai ba ta ganin komai saboda duhu. Cikin sanda ta ƙarasa shiga ɗakin. Lokaci ɗaya ta maida ƙofar ta rufe, ta fara taku cikin ɗakin tana wurwurga idanuwanta, sai lokacin ta hango shi kan gadonsa.
Yana kwance da riga da wandon baccinsa, ya yi filo da duka hannayensa, yana kwance ta ɓangaren dama, fuskarsa na fuskantar ƙofa. Ganin yadda yake sauke numfashi ne yasa ta gane barcin yayi nisa. Da hasken dim light ɗin ɗakin ta lallaɓa ta shiga toilet ta wanke bakinta, kana ta kama ruwa, kana ta fito da sanda saboda kada ta tashe shi. Wardrobe ta buɗe a hankali inda su Alima suka jera mata nata kayan ta ɗaya ɓangaren, tunda ɗaya ɓangaren wajen kayansa ne. Rigar baccinta doguwa ta ɗauka mai igiya. Ta koma toilet ta saka, kana ta fito tana waige-waigen neman bargo. Sai ta hango shi can daga gefen gadon. Ta ƙarasa ta ɗauka kenan sai ta ga alamun ya motsa. Kamewa ta yi tana faɗuwar gaba, sai kuma ta ga ya koma ya naɗe kamar mai jin sanyi. Ganin haka yasa ta sauke numfashi, sai kawai ta rufa mai bargon wajen ƙafarsa. Ita kuma ta ɗauki hijabinta da filo ta yada saman kafet ta kwanta tana addu'ar bacci. Washe gari Mai Nasara ya fito ma da su Umma tsarabar su, amma sai Umma ta fara mai faɗa. Faɗan me yasa bata ga tsaraban Humaira ba? Kame kame ya fara yi, ganin haka sai ta ɗauki nata tsaraban na dogwayen riguna guda biyu, sai hijabi na can Saudiya. Turare da dabino kaɗai ta ɗauka da ruwan Zamzam ɗin. Humaira bata so ba ta karɓa. Ganin wani irin kallo da Mai Nasaran ya bita da shi, domin bata manta wulakancin da ya yi mata da asuba ba. Tana kwance da zai shiga toilet ya tsallake ta ya wuce. Bata gama mamaki ba sai da ya fito ya sake tsallaka ta lokaci ɗaya da taka ta kamar ya taka dutse. Da ya ga ta ji zafi sai ya fara faɗan wai mutum yana gani ba zai kauce ba. Tana jin haka ta tashi ta shiga toilet tana goge hawayen idanuwanta. Yanzu ma ganin kallon da yake mata ne yasa ta kau da kai kawai ta nuna kamar bata gani ba. Alhamdulillah, yau al'ummar musulmin duniya suka tashi da sallar Idin Fitr, idin ƙaramar sallah. Ta kowane ɓangaren shirin zuwa masallacin idi ne ke gudana tun bayan da sarkin musulmi ya shaida ma duniya ganin watan Shawwal. A ɓangaren gidan Umma ma sai shirin tafiya masallacin suke yi tun wajen 7 na safe da wani abu suka gama shiryawa. Da farko Mai Nasara ya tsara shi da Nura da Musti za su zo su ɗauke shi, Umma kuma ta tafi da 'yan matanta, amma sai Umma ta wargatsa mai shirin bayan ya gama shiryawa cikin wata wagan bari mai kalan sararin samaniya, haka ma hulan kanshi Zanna Bukar irin kalan sararin samaniyan gare ta, sai agogon fata da ke hannun shi na kamfanin Rado baki, kafarsa kuma sanye da rufaffen bakin takalmi mai kyau da tsari, sai tashin kamshi yake cikin turarensa na Azaro Visit. Humaira kuwa dama ba ta zama a ɗakin tun da mai shi ya dawo, sai dai ɗakin sa Alima wani lokacin ma nan take yin wanka da sauransu. Kwana kaɗai take yi a ciki, shi ma tun da ya dawo bata ƙara hawa mai gado ba, sai dai ta kwanta a ƙasa, kuma koda da rana ɗaya bai taɓa cewa ta tashi ta hau gadon ba. Magana ma ba haɗa su take ba, sai ita ce ke gaishe shi duk safiyar ya amsa da lafiya, daga nan kuma ƙila sai wata safiyar. Ganin haka yasa take guje ma haɗuwarsu. Yau ma da take sallah ɗakin sa Alima ta kai kayan sallarta kala shidan. Bayan shiga wanka ta shiga ta tattaro har da takalmanta da hijaban da za ta saka. Sai da su Alima suka yi wanka kana ta yi. Da Asiya ta ce me yasa bata yi a ɗakin yaya ba, sai ta ce ya shiga wanka. Bayan ta fito sai ta iske daga Alima har Asiya sun cakare cikin leshin su mai kyau da tsari iri ɗaya, sun saka milk ɗin hijabin su har ƙasa, sun bata sha'awa sosai tana kallon su. Ganin haka yasa Alima ta ɗaukan mata ita ma leshi, shi ma yana da adon sararin samaniya da hijabin mahaɗinsa. Suka ce ta saka, ta karɓa ta saka. Bayan ta shafa mai ta sha hoda da man baki, kayan sun mata kyau cas. Duk da ɗinkin na riga da zani ne. Sauri sauri ta gama shirin ta zura hijabinta suka fita falon jin Umma na kiransu. Suna fita Umma ta ce su wuce su tafi, lokaci na tafiya, da yake dama duk sun yi alwalarsu. Suna fita harabar gidan suka ga Nura da Musti har sun iso suna tsaye bakin mota suna magana da Mai Nasara. Ganin fitowar Umma yasa suka taso daga jikin motarsu suka rankwafa suna gaishe ta. Ta amsa cikin sakin fuska tana tambayar su mutanen gida. Ganin haka yasa su Alima ma suka gaishe su har da Humaira wadda basu ma gane ta ba. Umma ce ta ce tare da mai sunan Baffa za ku masallacin? Da sauri Mai Nasara ya ce eh Umma, tare za mu tafi kawai. Sai kai tsaye Umma ta kalli Humaira tana faɗin yauwa, dama za mu matsu a waccan motar. Humaira ki tsaya ki taho tare da mijinki. Humaira ta ji gabanta ya faɗi sosai amma bata nuna ba, sai kaɗa kai tana faɗin to Umma. Cewar da Umma ta yi ki bi mijinki yasa daga Nura har Musti suka ɗago suna kallon Humaira, lokaci ɗaya kuma suna kallon Mai Nasara da ƙarin bayani. Shi kuma yana ganin haka sai ya gintse fuska kawai ya sha mur. Nura ne ya yi dariya yana faɗin Tom Umma bari mu tafi da ita. Umma ta gyaɗa kai lokaci ɗaya ta wuce zuwa wajen motar da Hamisu direba ke tsaye ya buɗe mata gidan baya ta shiga. Asiya ta mara mata baya, Alima kuma ta buɗe gidan gaba ta shiga.
Daga gani ba su ji daɗin hukuncin Umma ba. Humaira na gani motar su Umma ta ɓace daga harabar gidan, ita ga ta tsaye ba wanda ya ce mata cikanki. Nura ne ya kalli Mai Nasara yana faɗin, "Babban mawaƙi, ya haka amarya ta tare shine ba labari?" Ko tanka masa bai yi ba, sai da ya ma cire rai kana ya ce, "Yadda ka ganta ni ma haka na ganta. Umma ta ɗauko ta." Musti ya ce, "Masha Allah." Ya waiga yana faɗin, "Amarya, ina kwana, an zo lafiya?" Ya faɗa yana kallon Humaira wacce kanta ke duke tana wasa da gefen hijabinta. Bata ɗago ba ta amsa. Nura ma ya gaishe ta ta amsa, ya ƙara da cewa, "Ɗagowa zaki yi ki kalle mu da kyau amarya, abokan angonki ne, na san bai gaya miki mu muka raka shi ɗaurin auren ku ba." Ya faɗa yana dariya. Murmushi ta yi ta ɗago tana kallon su. Ganin haka ya sa Nura ya ce, "Ni sunana Nura, Mai Nasara abokina ne tun na yarinta, wannan kuma Musti shi ma haka." Kai kawai Humaira ta kaɗa tana murmushi, lokaci ɗaya ta ce, "Allah sarki," amma ƙasar ranta tana maimaita sunan Mai Nasara. Bata ba tunanin mahimmanci ba, kawai ta ji Mutallif ya saki tsaki ya buɗe gaban mota zai shiga. Musti ya hana shi lokaci ɗaya bayan ya buɗe mai gidan baya yana faɗin, "Malam, nan zaka shiga." Nura na dariya yana faɗin, "Ga amarya ga ango." Suka bushe da dariya shi da Musti. Ganin haka yasa bai tanka ba ya shige gidan bayan yana kumburi. Ɗaya side ɗin Musti ya buɗe Humaira yana faɗin, "Amarya, bismillah, mun bar ki tsaye." Fuska ta saki kafin ta ce, "La, ba komai," ta faɗa tana shiga cikin motar. Musti ya rufe kana ya zaga gidan baya ya shiga. Nura ma ya shiga, suka tada motar suka fice daga harabar gidan. Sun ɗau hanya sun fara tafiya. Nura ya waigo yana kallon mu ta mudubin mota, ganin kowa yana kallon gefensa ne, shi kuma Mai Nasara wayarsa kawai yake danna. Murmushi Nura yayi kafin ya ce, "Nice couple, gashi kuma kun sha anko." Ya faɗa yana dariya. Yana faɗin haka suka waigo a tare suna kallon kayan juna. Sai lokacin Humaira ta lura sun yi matching kala, wanda da ta sani wallahi da bata saka su ba. Shi ma ransa ne ya ɓaci amma bai nuna ba, sai kawai ya ɗauke kai. Su Musti na gaba suna son su saka shi dariya. Ko da suka je masallacin an kusa da sallar, dardumar motar Nura ya miƙa Humaira yana nuna mata wata hanya da mata ke bi yana faɗin, "Amaryar mu, kin ga inda zaki bi nan, inda matan nan ke bi nan ne wajen sallar mata. In an idar da sallar kin ga dai inda muka yi fakin ko?" Kai ta gyaɗa lokaci ɗaya tana karɓar darduman hannun kafin ta ce, "Na gode." Ta wuce ta bi wata da ke gabanta. Duk da masallacin an cika, ko ina ka duba bil'adama ne. Shi kuwa Mai Nasara tuni ya yi gaba ya bar su nan, sai da suka cin mai. Humaira kuwa wajen ma ya cika, daga baya-baya ta samu waje ta shimfiɗa daddumarta ta zauna kafin a tada sallah. Ta zauna kenan sai ga wata farar mata mai kyau da ‘yarta ‘yar shekara 1 da wani abu, ta sha gayu, ta zo ta shimfiɗa dadduma kusa da ita ta zauna. Lokaci ɗaya tana ce mata, "Sannu baiwar Allah." Da sauri Humaira ta waigo tana faɗin, "Yauwa, ina kwana ke ‘yan mata?" Ta faɗa tana shafa kumatun yarinyar da ta wangale mata baki. Ganin haka yasa Humaira ta ce, "La, menene sunanki?" Dariya ta ƙara mata. Ganin haka yasa maman ta ce, "Sunanta Zaitun." Humaira ta ce, "Allah sarki, suna mai daɗi. Taho nan Zaitun na ɗauke ki," ta faɗa tana miƙa ma yarinyar hannu. Nan da nan kuwa ta taho gare ta, ita kuma ta ɗauke ta tana faɗin, "Kai, ina son yaro mara ƙiwa. Kalli daga gani na yau ɗin nan amma sai dariya take min." Mamarta ta yi dariya tana faɗin, "Ni ma ina ta mamaki fa, wallahi Zaitun tana da ƙiwa sosai. Babanta kaɗai take yarda da shi, yanzu ma fa da ƙyar ta yarda ta biyo ni, sai da wai ya tafi da ita can ɓangaren maza na ce a'a, amma abun mamaki ke tana ganin ki sai dariya, yanzu kuma kin ɗauke ta bata yi kuka ba." Humaira ta ce, "Allah sarki, dama haka Allah ke lamarinsa. Zaitun 'yan mata," ta faɗa tana shafa kumatunta, ita kuma sai dariya kawai take mata tana gwarancinta. Mamar ta kalli Humaira tana faɗin, "Ni sunana Surayya, kefa?" Humaira ta ce, "Ni kuma sunana Aisha, amma ana kirana da Humaira." Surayya ta gaɗa kai kana tana faɗin, "Allah sarki, Aishatul Humaira, suna mai ma'ana. Ke ma 'yar nan garin ce?" Humaira ta girgiza mata kai. Haka kurum ta ji matar ta kwanta mata a rai, cikin kulawa ta ce, "A'a, ni ba 'yar Kano ba ce, ni 'yar Ringim ce, aure ne ya kawo ni nan." Surayya ta ce, "Kamar ni kenan, ni ma ba 'yar Kano ba ce, daga ni har mijina asalin mu 'yan Yola ne, aiki ne ya kawo mijina nan garin, yana aiki da hukumar wutar lantarki ta wannan jihar ne. Kin ji dalilin dawowar mu nan, amma sallah gida muke yin ta, wannan nema ba mu tafi da wuri ba sai gobe in Allah ya yarda. Da yake da ni da baban Zaitun auren zumunci ne, abokan wasa muke da juna." Humaira ta ce, "Allah sarki, ai daga ganinki ke Bafullatana ne." Surayya ta yi dariya tana faɗin, "Haka kowa ke faɗi, ina ne gidanki? Haka kurum ina ganinki na ji jini na ya haɗu da naki, na ji ina son mu zama ƙawaye, domin tun da muka zo garin Kano ba ni da kowa wallahi." Murmushi Humaira ta yi kafin ta ce, "Wallahi ni ma haka, muna zaune a State Road ne." Surayya ta ce, "Allah sarki, ni kuma ina Zoo Road ne da zama, a nan gidana yake." Humaira ta ce, "Masha Allah."
Surayya ta fito da wayarta tana faɗin, "Saka min lambar ki da sauri, na ga an fara miƙewa ne, ƙila yanzu za a tada sallah." Humaira ta ce, "La, ai bani da waya a hannuna." Cikin mamaki Surayya ke kallonta kafin ta ce, "Baki da waya? Ko dai kin baro ta a gida?" Humaira ta yi murmushi tana faɗin, "Kwata-kwata bani da ita ne." Surayya ta jinjina maganar kafin ta ce, "Ikon Allah. To da wayar wa kike magana da mijin naki? Ko dai ba matafiyi ba ne shi yasa baki damu da waya ba?" Humaira za ta yi magana kenan suka yi kabbarar farko, dole suka miƙe suka daidaita sahu. Zaitun kuma Humaira ta saka ta tsakiyar su suka tada sallah. Raka'a biyu aka yi aka idar da sallar. Sai fatan Allah ya maimaita mana. Tun da aka idar da sallar sai wajen ya ƙara cushewa, ya haɗe, mutane sun yi yawa har baka iya kallon gabanka. Duk da ta saba zuwa sallar Idi a garin su, amma can ta sani ba nan ba. Kuma nan garin mutane sun fi yawa sosai. Ganin haka yasa tana ɗauke da Zaitun, ita kuma Surayya ta ɗauko musu dardumai. Suka riƙe hannun juna zuwa wajen da ake fakin ɗin motoci, wato can wajen filin da ake sallar Idin. Tun da suka fito Humaira ke faman waige-waige tana son gano inda suka tsaya da motar su, amma ta kasa. Ko ina motoci. Tuni kanta ya fara juyawa ganin ta kasa gane ko ina ne. Surayya ce ta nuna mata wata bakar mota tana faɗin, "Kin ga motar mu can. Har mun riga ma Fatina fitowa," ta faɗa tana murmushi, amma ta ji Humaira bata ce komai ba, sai faman zara ido take. Ganin haka yasa ta ce mata, "Lafiya kuwa, Humaira?" Humaira kamar za ta yi kuka ta ce, "Ina lafiya, ban ga motar da muka zo a ciki ba." Surayya ta ce, "To fa, ke da wa kuka zo?" Humaira ta ce, "Ni da mijina da abokansa guda biyu. Nan fa wajen kamar muka tsaya ɗazu," ta faɗa tana nuna mata wajen motocin da hannu. Wajen Surayya ta bi da kallo kafin ta ce, "Ikon Allah, kuma baki ga motar ba?" Humaira da idanuwanta suka cika da kwalla ta ce, "Ni na ma kasa gane komai wallahi," ta faɗa muryarta na bayyana. Ganin haka yasa Surayya ta yi murmushi kafin ta riƙo hannun Humaira tana faɗin, "Karki damu, ai wannan ba wata matsala bace, kin ji," ta faɗa tana kallon ta. Kai kawai Humaira ta ɗaga mata tana ci gaba da waige-waige. Sai ga mijin Surayya ya ƙaraso wajen yana faɗin, "Tsayuwar me kuke a nan kuma Fatina, ba ku isa wajen mota ba?" Surayya ta juyo tana faɗin, "Wallahi Fatina, Humaira ce, kaga da muka haɗu yau wajen sallah, motar da suka zo da mijinta da abokansa ne ya ɓace mata." Kallon Humaira yi kafin ya yi magana. Ta shiga gaishe shi tare da mai barka da sallah. Ya amsa cikin sakin fuska. Cikin ran Humaira kuma tana faɗin, miji da matan dukka ma suke, domin dukkansu jajir da su da dogayen hanci. Surayya ce ta kalli Humaira tana faɗin, "Ga mijina da nake faɗa miki, Bashir baban Zaitun." Humaira ta ce, "Allah sarki." Zaitun kuwa tana hannun Humaira ta fara zullo tana miƙa ma babanta hannu. Da sauri Humaira ta miƙa Surayya ita, ita kuma ta miƙa Bashir ɗin. Ya karɓe ta yana faɗin, "Zaitunan babanta." Surayya ta kalle sa tana faɗin, "Yanzu Fatina ya za a yi kenan?" Ya ce, "Abu mai sauƙi, ta kira shi a waya mana, shi mai gidan nata mana." Jin haka yasa Surayya ta ce, "Ai ba ta da waya." Shi ma da mamaki a fuskar ya ce, "To fa, to sai dai ta ba da lambarsa sai na kira shi na masa kwatancen wajen da muke, ƙarshen ta shi ma yana can yana neman ta." Jin haka yasa Surayya ta kalli Humaira tana faɗin, "Yauwa, hanya mai sauƙi, karanto lambar Fatina ya kira shi." Kunya da nauyi suka taru suka ma Humaira yawa. Cikin sunkuyar da kai ta ce, "Ban riƙe lambarsa ba." Ba Surayya kaɗai ba, hatta Bashir sai da ya bi ta da kallo kafin su kalli juna shi da Surayya. Humaira kuwa tuni ƙwalla suka taru a cikin idanuwanta. Ganin haka yasa Bashir ɗin ya ce, "Mu ƙara fita daga wajen, ƙila ta haɗu da su, in kuma bata gansu ba sai mu yi dropping ɗinta gida kafin mu wuce." Da wannan shawarar Surayya ta kama hannun Humaira suka ci gaba da tafiya har suka ma wuce motar su Surayya ɗin. Humaira na ta waige-waige amma ko mai kama da Mutallib bata gani ba, ballantana su Nura. A ɓangaren su Mai Nasara kuwa, bayan an idar da sallah sun fito zuwa wajen motar su, suka tsaya nan suna jiran Humaira. Shi yana gefe suna magana da Ahil ta waya. Ya ji Nura na faɗin, "Humaira shiru," tun yana ɗaukan abun wasa har mutane sun fara watsewa bata zo ba. Musti ne ya kalle shi yana faɗin, "Kaga fa wallahi ina ga ta ɓata wajen nan ne. Ya kamata mu neme ta, kar ta ɓace bata san waje ba." Ransa ya gama ɓaci. Dole suka fara duba wajen mata ko za su ganta, amma ba ita ba kamar ta. Umma ta kira shi tana tambayar su suna ina. Su gashi sun koma gida, da yake ba masallaci ɗaya suka je ba. Ƙarya ya mata da suna hanya, gosulo ne ya riƙe su. Tashin hankalin shi ɗaya, in yarinyar mutane ta ɓace me zai ce wa Umma? Yana daga tsaye kamar an ce waiga gefe, sai ko ya hango ta suna tafe. Bashir ne a gaba ɗauke da Zaitun, sai ita a baya. Surayya na riƙe da hannunta. Yanda ransa ke ɓace bai tsaya ma tunanin Ita ma neman su take ba, kawai sai ya nufe ta a fusace, sai dai kawai suka ga mutum a gabansu. Cikin ɓacin rai yake faɗin, "What is this? Wani irin abu ne wannan? Amma kin san muna can muna faman jiran ki da neman ki ko? Ke kuma ashe kina nan hankalin ki kwance ko? Yanzu in kika ɓace a nan wajen, in na koma gida wani amsa kike so na faɗa ma Umma in ta tambaye ni ina kike?" Ya ƙara shi faɗa yana nuna ta da yatsa, lokaci ɗaya yana sakin numfashi. Humaira ta saki numfashi lokaci ɗaya, sai ga hawaye sun wanke mata fuska. Surayya ta kalle ta, ta kalli Mai Nasara kafin ta ce, "Ai kafin ka fara faɗa, bawan Allah, sai ka tambayi dalili ko?" Da sauri Humaira ta ce, "Mijina ne." Surayya ta ce, "Don mijinki ne sai ya rufe ki da faɗa akan abin da ba laifinki ba ne? Sai ya tsaya ya fara jin ta bakinki tukunna," Humaira ta faɗa cikin zafi. Baki kawai Mai Nasara ya saki yana kallon Surayya. Ganin haka sai Bashir ya ƙarasa gare shi ya miƙa mai hannu, shi ma ya miƙo mai, suka yi musabaha. Bashir ne ya fara da faɗin, "Sunana Bashir Safiyan ɗan Fijo." Kana Mai Nasara ya ce, "Abdulmutallib Sa'id Mai Nasara." Humaira da ta ji sunan kamar saukar arada a cikin kanta, ta ƙara ware ido tana kallon Mai Nasara, tana maimaita sunan a cikin ranta da zuciyarta. Tuni zuciyarta ta ce mata, kar dai mijinki shine mawaƙi Mai Nasara. Humaira, baki taɓa sani ba. Sai kuma lokaci ɗaya ta tuna da abin da Alima ta ce mata na yayansu na waƙa, ido ta sake warewa tana kallon sa daidai lokacin da Bashir ke faɗin, "I'm sorry, haka Fatina take, akwai ɗaukar zafi, ba abin da kake tunani ba ne. Inda kuka faka motar ku ne ya ɓace mata, mu ma yanzu haka neman ka muke yi." Sai lokacin kunya ta kama Mai Nasara, da sauri ya ce, "Ba komai, raina ne ya ɓaci." Bashir ya ce, "Dole ba daɗi." Kumatun Zaitun Mai Nasara ya shafa yana faɗin, "'Yan mata, mai sunanki?" Bashir ya ce, "Zaitun." Mai Nasara ya gyaɗa kai, lokaci ɗaya yana zaro kuɗi cikin aljihun wandonsa. 'Yan dubu guda 5 ya miƙa ma Zaitun yana faɗin, "Ga goron sallaki nan, Zaitun." Bashir ne ke mai godiya, Surayya ma ta yi mai, shi ma godiyar ya yi musu daidai lokacin da su Nura suka ƙaraso, su ma suka gaisa da Bashir ɗin. Kafin Mai Nasara ya karɓi lambar Bashir, ita kuma Surayya ta rubuta ma Humaira lambar ta cikin wata takarda, ta ce in ta samu waya ta kira ta, za su yi magana. Daga nan suka yi sallama suka rabu suna ɗaga ma juna hannu. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri. Mallakar Jamila Umar Janab, Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.